بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا والشكر له شكرا شكرا. الحمد لله الذي يجير ولا يجار عليهم فعال لما يريد. الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى ولم يتر خلقه هملا بل أمر ونهى ووعد من اتبع الهدى ألا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. الحمد لله. أصلي وأسلم على أفضل الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه غر الميامين والعاقبة للمتقين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، أحييكن بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya wa Allah madaukakin sarki wanda cikin ikonsa da yadda da kaddarawa da kai rayukanmu cikin wannan rana ta Lahadi, ya ba mu dama halartar wannan masallaci don gabatar da wannan muhadara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu duniyar mu da lahirar mu. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya kare mu da lafiya. Kamar yadda aka sani, yau muna nawa ne ga wata malam? Eh? Ba kuna 25 ko ga watan Jumadal Ula ko? Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1440 ko da shida ko da bakwai ko? Wanda ya daidai yau nawa ne ga watan miladiya? 16 ko bakwai? 16 ga watan 11 miladiyan aihuwan Annabi Isa shekara 2025 in saha in ya inganta. To ƴan uwa musulmai, an ce za mu tattauna akan waɗansu matsaloli wadda kuma shine yanzu muke fuskanta a wannan lokaci, shine gurɓacewan tarbiyya da lalacewan tarbiyya, da yadda muka ɗauka ainihin ɗabi'u na Nasara da na Yahudawa shine muka ɗauka cewa shine wayewa, mun aje addini a gefe. Da wannan yana da kyau cewa mu lura, domin da yawa ana kawo mana wata fikira, ana kawo mana waɗansu fikirori haka wadda da ce musulunci ya toye haƙoƙin mata, mata ba su da daraja a musulunci, ko mata ba su da ƙima, ko a'a musulunci yana zaluntar mata, kuma waɗansu suna ɗauka akan irin wannan. To da wannan ya kamata cewa mu gane daga tarihin musulunci, ba waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kimanta su, ya martaba su, ya daraja su fiye da mata. Domin a jahiliya ba haka ake yi wa mata ba, zalimtan su ne ake yi sosai. Amma cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala da musulunci ya zo sai ta komai, kuma ya tabbatar da komai cewa ga haƙoƙin mata, ga abin da ya dace wa mata, wanda ya dace domin a musu. To kamar yadda aka ce da mu tattauna, matsalan farko shine ni'ima da kyauta wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na su ya'yan da mun kyauta ce kuma ni'ima ce daga Allah. Duk wanda kaga Allah ya bashi da, to wannan ba dabaransa ba ne ba, ba hikimansa ba ne. Haka ne ko? Na biyu, za mu yi bayani akan ainihin abin da ya dace a yi wa Allah idan Allah ya baka kyauta. Idan Allah ya maka wata baiwa, to ga abin da ya dace shine ka gode wa Allah. Na uku shine yadda ainihin mutane suke kyaman ‘ya'ya mata, ba saboda komai ba, killa saboda wani dalili irin tasu. Sai abu na huɗu, za mu yi bayani akan ainihin shi kansa ainihin tarbiyya da falalan ainihin tarbiyya. Sai kuma a ƙarshe sai mu ainihin alkhulasa, shine summary akan abin da muka faɗa, domin mu gane wannan ainihin lacca wadda za mu gabatar da shi. To alal haƙiƙa idan muka ɗauka ni'matu tarbiyatul banati salihat, lalle a same mutum yayi tarbiyya wa ya'ya mata, to wannan ba ƙaramin baiwa ba ne ba, ba ƙaramin ni'ima bace ba, domin ba kowa ba ne yake iyawa. Domin zaka tarar da mutum sai dai kullum ka tambaye shi cewa muna da ya'ya, ya'ya nawa, wani ya ce ya'yansa 10 kaza, ya'yansa 20 da kaza, amma babu guda ɗaya wanda ya iya masa tarbiyya. To wannan musiba ce. Domin kurakurai wanda mutane suke samu shine a yanzu zamanin mu ne yanzu za ku ga mutum zai buga ƙirji ya ɗauko wata hadisi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ku aife yara masu yawan gaske, zan yi alfahari da yawan ku. Haka ne ko? To jama'a, za mu haife yara masu yawa dukansu su zama ainihin ƴan iska, manzo Allah zai yi alfahari da su? Ba zai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa tazawwadul wuluda alwududa fa inni mukathira bikum al-umama yawm al-qiyamah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku haife, ku aure mataye wanda suke son ku. Yana aure ana yin sa ne bisa soyayya. Jama'a muna gane wannan? Aure ba a yin sa bisa dole. A ce ko kin ki sai an kai ki gidan wani, ko gawan ki sai an kai masa, musulunci bai yarda da wannan ba. Jama'a muna ganewa ko? Dole ne a samu soyayya, a samu yarinya tana so, miji ma yana me? Yana so. Jama'a muna ganewa ko? Wannan shine marhala ula, mana matakin farko kenan. Idan aka samu yarinya tana so, miji baya so, to kar a yi auren. Kar a ce a daga baya za a samu soyayya, kar ku yi wannan. Ko a samu ainihin miji yana so, yarinya ba ta me? Ba ta so. A ce a ai ba ta da kaza ne, a ta kan zaginta a gida, a ce matsiyaciyan banza, wannan ba daidai ba ne. A yi haƙuri har Allah ya kawo wadda ta take so. Marhalatul rabi'a, marhala ta huɗu shine shi baya so, ita ma ba ta so. Haka kuma za a nace iyaye su ce dole sai an yi wannan auren saboda ana so a kulla mene? A kulla zumunta. To garin a kulla zumunta sai a yanke mene? Sai a yanke zumunci. To wannan ba daidai ba ne. Jama'a muna ganewa ko? To kuma manzo Allah ce tazawwadul wududal wuluda, ma'ana wadda suke son ku kuma kuke son su. To kuma kenan wannan shine marhalatul ula. Da wannan kun ga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce manzo Allah ya raba aure masu yawan gaske. Malaman hikima na psychology na musulunci wadda suka san fikihu suka ce idan aka yi aure da mace wadda ba ta son miji, idan aka yi aure mace ba ta son miji, to ana samu waɗansu matsaloli ko a gurin ‘ya'yansu. Domin ko a gurin saduwa suka ce idan aka zo aka samu ainihin saduwa, shi namiji killa yana yi da shauƙi, amma ta matan tana yi babu ainihin shauƙi. To aka ce idan ruwan maniyin ta ya tashi fitowa, suka ce yana fitowa ne da zafi, saboda tana kumbure, tana cikin fushi a wannan lokacin, saboda ba ta son ainihin mijin. Sai suka ce daga cikin hikima irin ta suka ce to idan Allah ya kaddara musu ya'ya, to da kyar ake samu ya'ya su zama masu tausayi, saboda ainihin ruwan ya fito ne da zafi, saboda yarinya ba ta so, kamar a dole ne aka tilasta ta tana tare da wannan namijin din. To da wannan ya kamata cewa iyaye mata da iyaye maza su lura da wannan, ana aure bisa soyayya. Sai mataki na biyu, sai aka ce masu aihuwa. To yaya namiji zai iya gane cewa zan aure wannan mai aihuwa ce ko ba mai aihuwa bace ba? To da wannan malamai suka ce, malaman fiqh suka ce ana ganewa ne akan zuriya. Idan aka samu familin su suna aihuwa, to kala sama wannan yariyar mai aihuwa ne, sai da samu nadir daga cikin waɗansu a ce a wance killa Allah bai bata aihuwa ba. To da wannan sai manzo Allah ce ku aife yara masu yawan gaske, ni zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama. To a nan abin shine mafhum, a nan abin da ya kamata mu gane. Sai ka tambaye kanka ko ki tambaye kanke wannan irin ya'ya ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da su. Yanzu a duniya ko a anguwanku in an ce su wani ƴan iska ne, ba yin alfahari da su. Idan kuga masu alfahari da su, to ƴan iska ne irin su. Allah rahma, haka ne ko? To kenan kaga to balanta ne kuma fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga bai yiwuwa yayi alfahari da ƴan iska. To da wannan ne kun ga ko a cikin Hausawa suke cewa nagari na kowa shege ba.
Na me shi? To kenan kun ga wannan ya kamata cewa mu lura da wannan. To amma mu alfahari ne ga mutane, ku ga mutum ya ce a ƴaƴansa kaza amma babu tarbiyya, ko ƴaƴanta kaza amma babu tarbiyya. Wannan ba daidai ba ne ba. Dole ne ko da Allah zai baki ɗa guda ɗaya ko ƴa guda ɗaya ki mata tarbiyya, to shi yafi dacewa fiye da ce Allah ya baki goma babu tarbiyya. Domin wannan zai zama maki ruwan sanyin zuciyanki, kuma zai zama maki abin alfahari a duniya, kuma zai zama maki abin alfahari a lahira. Allah ka shirya da zuriyarmu. To wannan shine abin da ya kamata mu gane. Malace mana alhamdulillahi alladhi lahu mulku samawati wal ard. Mu sani cewa godiya ta tabbata ga Allah wadda shine wadda mulkin sama da mulkin ƙasa yake hannunsa. Jujjuyawa na mulkin sama da ƙasa duk na Allah ne. Yuhyi wa yumitun, kuma Allah shine wadda yake rayawa kuma Allah shi yake kashewa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala akan komai Allah qadirun shi yake da iko. Mana kasancewan ikon Allah ne ya ba mu daman zuwa wannan masallaci. Wani a yau Allah ya karɓa rayuwansa, wani a yau yana nan a asibiti. To kun ga kenan ashe yaddan Allah ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Malaci mana fa yajibu alal muslim, ya wajaba kan dukkan wani musulmi da musulma ayyada Allah ta'ala, shine roki Allah madaukakin sarki bi ayyarzuqahu dhurriyyatu salihah, shine Allah ya bashi zuriya ɗayyiba, zuriya nagari. Ba wai ki aihu kurun ba, ba wai ka aihu kurun ba, a'a, ba wai a ce ni ina da ya'ya ba, ba wai a ce a'a ke kina da ya'ya ba. Labudda kenan biddu'a, ni addu'a bi ay yarzuqahu zurriyatu salihah, domin Allah ya bashi zuriya ɗayyiba. Wa yajibu alaihi an yakuna radiyan bima razaqahu Allah ta'ala min adh-dhurriyya. Kuma wajibi ne mutum ya yadda da abin da Allah ya bashi. Idan mace ce Allah ya baki, ki godiya wa Allah. Idan namiji ne Allah ya baki, ki godiya wa Allah. Kar Allah ya baki ya'ya maza baki godiya, ko kar Allah ya baki ya'ya mata baki godiya. Kamar yanzu kun san da yawa mutane musamman 'yan boko ba sa so su haifi yara mata, musamman a ce mazajensu suna da ainihin kuɗi da gidaje. Idan su damuwarsu shi na samu me? Ba ku amsa ba. Saboda me? Saboda a ba su ya'yan mazaje saboda gado. Ta babban burinta shine abun duniya. To wannan shine bala'i, shine musiba na zamanin mu a yanzu. Da kun ga mazaje ne a baya ba sa son ainihin ya'ya mataye. Mata suna son ‘ya'yansu mata, amma a yanzu ma matan ba sa son ainihin ‘ya'ya mataye. Ba don komai ba saboda maganan gado. Wannan ya shiga zukatan mutane sosai. Allah ka shiryar da mu. Mala ya ce mana bima razaqahu Allah ta'ala min adh-dhurriyya dhukuran aw inathan. Mana mazaje ne Allah ya baki ki gode wa Allah, aw inasan ko mataye ne Allah ya baki ki gode wa Allah. Da wannan ne za ku tarar da cewa hikiman Allah da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi shine ba abin da kai kake so ba ne Allah yake maka, sai abin da shi Allah yake so. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da kuke so ba ne Allah yake yi, sai shi abin da Allah din ya ga dama shine yake yi. Da yawa so da dama za ku tarar da cewa mutum ga abin da shi yake so, amma sai ku ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. To zai yi abin da Allah ya baka shine mafi alkhairi fiye da abin da kai kake me kake so. To ya kamata kenan kai ka yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya baka. Ba wai kai ka yarda ka ce a'a ni ga abin da nake so Allah ya bani kaza. A'a, shi Allah fa'alun lima yurid ne, mai aikata abin da ya gada ba masa dole. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah ba a tambayarsa don me Allah ka mani kaza. Kai dai abin da ake so da kai, matukan cewa kai musulmi ne, ke musulma ce, shine ki yadda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya bake ko ya raba ya baka. To idan muka ɗauka muka ce lallai aihuwa wata ni'ima ce babba, aihuwa wata gata ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ga wadda shi Allah din ya ga dama. Idan muka koma suratu Shura daga aya ta 49 zuwa aya ta 50, Allah ya faɗa mana wata magana wadda kuma ya kamata iyaye maza da mata su lura da wannan. Kuma da wannan ya zama mana cewa izina ga kowa, domin shi ka'idan Allah shine a Qur'ani idan ka duba Allah ya ka mana category na aihuwa kala guda uku. Na farko shine da aka gane cewa ya'ya Allah ya ambace su a sai ni'ima, Allah ya ba mu su ni'ima ce. Ya'ya za su iya zama mana jarrabawa, ya'ya za su iya zama mana ainihin musiba, mana can dai su zama mana fitina kamar yadda Qur'ani ya faɗa mana. To kenan ya kamata a ce kullum ka yi ƙoƙari cewa wannan 'Ya'yan da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ko ya bake, a sa cewa ni'ima ce, ki iya abin da zaki iya don ki ga cewa kin sauƙi ainihin nauyin da yake kanki tsakaninki da ainihin 'ya'yanki. Malam ya ce mana Allah madaukakin sarki yake cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sama da mulkin ƙasa duka na Allah ne. Ba wanda ya isa ya faɗa wa Allah magana bisa jujjuyawan abin da shi Allah yake juyawa. Mulkin sama da abin da yake ciki duka na Allah ne, ƙasa da abin da yake ciki duka na Allah ne. Ashe kenan dukkan mu gaba ɗaya bayi ne na Allah. Ba mu da wani abu na kanmu sai yadda Allah ya yi da mu. Da wannan ne ya kamata musulmi mai imani ya yadda ya kaddara cewa dukkan rayuwarsa gaba ɗaya ba shi yake gudanar da shi ba, wa yake gudanar da shi? Shine Allah madaukakin sarki. Ba za ka motsa ba sai izan Allah ya yadda. Ba za ka tafi ba sai izan Allah ya yadda. Wannan zuwa mu daga gida zuwa masallacin nan, wannan yaddan Allah ne. Da Allah bai yadda ba, wallahi da ba mu zo ba. Amma kaga da Allah ya ga dama sai mana wani jarrabawa. Jarrabawa imma a kai mu asibiti, imma a'a jarrabawa ya zaunar da mu a gida ba za mu iya zuwa ba. Saboda shi Allah ne shine qadirun, ne iko akan komai. To da wannan sai Allah ya ce mana lillahi mulku samawati wal ard. Lalle ainihin mulkin sama da mulkin ƙasa duka na Allah ne. Allah ce mana ya khuluqu ma yasha, Allah shi yake halittan abin da ya ga dama. Kenan kun ga to halittun Allah suna nan daban-daban. Da Allah ce mana ya khuluqu ma yasha, Allah shi yake halittan abin da shi Allah ya ga dama. Da wannan za ku gane cewa daga cikin halittun Allah akwai wanda muka san su, akwai wanda ba mu san su ba. Kuma wanda ba mu san su ba su ne suka fi yawa. Daga cikin halittan Allah zaka gane cewa wani idan ka gani sai ya baka dariya. Haka ne ko? Wani idan ka gani sai ya baka tausayi. Wani idan ka gani sai ya baka tsoro. Ba haka ba ne? Saboda shi Allah din ya khuluqu ma yasha, Allah shi yake halittan abin da ya ga dama. Da wannan naka ga cewa waɗansu Allah ya ba mu labari a cikin suratu Nur, Allah ya nuna mana cewa daga cikin ainihin halittun nasa akwai masu tafiya da ciki, akwai masu kafa huɗu, akwai masu kafa biyu, duka Allah ya ba mu wannan. Sannan ku duba cewa daga cikin halittun Allah akwai halittun da Allah ya yi su a ruwa, su ne ainihin hayawanul barri, hayawanul bahari, su ne halittu na ruwa. Sannan muna da ainihin hayawanul barri, su ne halittu na tudu. Sannan kuma muna da ainihin barlama, su ne wadda suke rayuwa a ruwa, suke rayuwa a ina? A tudu. Zama muna gane wannan halittun Allah akwai na ruwa, akwai na tudu. Sannan akwai wadda su ba za su yi rayuwa kurun a tudu kadai ba, dole sun shiga ruwa, za su yi rayuwa a ruwa kuma za su yi rayuwa a tudu. To duka waɗannan kuma akwai yadda ake mu'amalantar su a cikin musulunci. Da wannan na nuna maka cewa halittun ruwa gaba ɗaya idan suka mutu wannan halal ne a ci. Sai kuma akwai halittun da suke tudu, wannan sai an yanka kafin a ci su. Sannan akwai halittun da za a duba shin rayuwansu ya fi yawa ne a ruwa ko rayuwansu ya fi yawa ne a tudu. Idan rayuwansu ne ya fi yawa a ruwa, malamai suka ce to idan suka mutu za a iya ci a ruwa. Idan kuma halittun rayuwansu ya fi yawa ne a tudu, idan suka mutu ba za a yi mai ba, ba za a ci ba. To da wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ce ya khuluqu ma yasha, lalle Allah shi yake halittan abin da shi Allah ya ga dama. To kenan kaga ashe ganin daman Allah ne Allah ya yi mu mutane. To a cikin halittun Allah gaba ɗaya zan maka duba, ba wani halitta wanda yake da daraja, yake da kima, yake da martaba fiye da ɗan adam. Da wannan ne Allah yake cewa a cikin suratu Isra'il ko Isra'il, Allah ya ce mana walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. Kenan kaga shi ɗan adam Allah ya karrama shi, Allah ya girmama shi, Allah ya martaba shi. To dukkan ainihin halittun Allah nan gaba ɗaya kai ne kake da ainihin daraja, kana da ainihin martaba. To sannan daga cikin halittun Allah za mu iya gano akwai waɗansu halittun da Allah ya musu fikira, ya musu ainihin tunani masu yawan gaske. Suna da ainihin ɗabi'u da wayo, duk Allah ya yi su. To da wannan Allah subhanahu wa ta'ala to ya ƙara nuna mana waɗannan halittun. Dukkan wata jinsi na ɗan adam ko waɗansu jinsi na halittu, Allah bai yi ainihin namiji kurun ba, sai Allah ya yi namiji ne da na mace, ba don komai ba saboda Allah ya sauwaƙe musu rayuwa, ya sanya rayuwan kuma kowa ya ji daɗin juna. Da Allah ya ga dama sai ya sanya ainihin halittu jinsi ɗaya ne kurun a duniya, amma Allah bai yi haka ba. Yanzu misali, a ce Allah zai bar mata ne kurun a duniya, sai ku ga rayuwar ta zama akwai kunci a ciki.
Idan Allah zai bar maza ne kurun a duniya, sai ku ga rayuwa akwai kunci. Amma cikin yardan Allah, Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allahum yatadhakkarun. Allah ce kowane halitta mun sanya masa ainihin jinsi biyu, mace da namiji, mace da namiji. Kun ga wannan shine halittan Allah, kuma wannan shine hikima irin ta Allah, domin Allah shine hakimun. Allah ya san dalili wanda ya sanya ya halicci ainihin jinsi guda biyu, na mace da namiji. Ku duba lokacin aka halicci Annabi Adam alaihi salam, ba bar shi haka ba, sannan sai aka halitta masa ainihin matansa Hawwa'u, ba don komai ba, don ya samu ainihin natsuwa da wannan matan. To Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa to tun da jinsi guda biyu sun haɗu, to dole da samu ainihin aihuwa. Wannan aihuwan kuma iko ne na Allah, yadda shi Allah yake kaddara abin da shi Allah yake kaddarawa cikin wannan aihuwan. Allah yake cewa ya habu liman yasha'u inasa. Idan Allah ya ga dama cikin wannan aihuwa wadda Allah yake bayarwa ko Allah yake yin baiwa da shi, sai Allah sai ya bake daga cikin ainihin ‘ya'yanki, Allah sai ya bake dukkan su mata, sai ki haifi yara guda ɗaya, biyu, uku, 12 dozi, amma ba namiji ko ɗaya. Wannan ikon wane ne? Na ikon Allah. Kuma Allah shi yake kaddara wannan. Ah, killa mai gidan ke damu, mai gidan ke ce a to ba namiji, musamman inda a karkara ne ake na ku tarar da cewa mazaje suna son ainihin ya'ya maza saboda tafiya gona. Idan a ƙauye ake, mata suna son ya'ya mata saboda tafiya talla. A bata ainihin talla, ɗora mata kwano tun daga safe har yamma, ba magana sallar azhar, ba la'asar, ba magariba. Idan kika ga cewa yau ba za ki kwana a gidan nan ba, to kuɗi ya bata. Ba haka ba ne ba? Amma ba ta taba mata faɗa akan cewa ba ta yi sallah ba. To wannan shine babban musiba da babban bala'i wanda muke ciki a wannan zamani har yanzu. Za ku ga ya'ya mata da yawa idan aka ɗaura talla aka ba su, ba yin sallan azhar, ba yin sallan la'asar, ba magariba, ba isha. Idan an dage kenan killa idan aka zo gida sai a hada. To amma uwa ba za ta yi magana ba. Idan kaga ta yi magana to kuɗin ta ya bata. Eh, killa kifi bai kai ba, kuɗin kifi bai kai ba, to za samu ainihin matsala a wannan rana. Ko a ce wallahi yau wallahi talla. To ba haka ake so mu yi ba da tarbiyyar ƴaƴanmu. Allah ya ce yahabu liman yasha'u inatha. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama sai ya baki ainihin ƴaƴa mata ne zalla, wa yahabu liman yasha'u dhukur. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama sai ya baki kuma ainihin ƴaƴa ne zalla mazaji. Kenan wannan shine iko na Allah, wannan shine kaddarawa Allah subhanahu wa ta'ala. Wata da su mutane category guda huɗu ne, mu gane wannan. Na farko shine category Allah ya musu arziki da ƴaƴa mata zalla. Mun gane wannan ko? Category na biyu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ainihin arziki da ƴaƴa maza zalla. Kuma muna ganewa. Category na uku sai Allah ya ce aw yuzawwijuhum zukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Category na uku Allah ke cewa ayyuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Idan Allah ya ga dama sai ya hada muke maza da mata. Wannan shekara ki aife namiji, wani shekaran ki aife mace, wani shekaran ki aife namiji, wani shekaran mace. Za ta ga kina da ya'ya maza guda shida, ya'ya mata guda shida, ko ya'yan maza guda biyar, ya'yan mata guda biyar, ko guda uku maza, uku mata. Wannan ganin daman Allah ne, kuma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara miki. Allah sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. Idan kuma Allah ya ga dama sai ya sanya wata matan bata aihu ba, ko ya sanya wani namijin bai aihu ba. Jama'a muna gane wannan ko? To wannan Allah ya ce innahu alimun qadir. Lalle Allah shine masani da yasa abin da dalilin da yasa ya baki ya'ya mata, Allah alimun ya san hakan. Ko kuma a'a, Allah shi alimun shine masani akan abin da yasa ya baki ya'ya maza, Allah shine alimun akan wannan. Allah shine masani akan abin da yasa ya baki ainihin mata da maza, Allah shine masani. Sannan Allah alimun, Allah shine masani da yasa cewa ya barki babu aihuwa. Baki aihun ba, Allah ya sani. Kuma musamman ainihin yanzu a zamanin mu wanda waɗansu jahilai suke yin abubuwan da bai dace ba, amma waɗanda bata aihu ba, sai ga wani lokaci ana mata ainihin gori, a ce a da ke da aihuwa sai dai a gindin kaza, sai dai ki gani a gindin kaza. To wannan ba daidai ba ne ba. Domin wannan na farko baka yarda cewa Allah shi yake yi ba. Domin can da Allah ya baki dabaran ki ne, ba dabaran ki ba ne ba, ba hikiman ki ba ne ba, ba ƙoƙarin ki ba ne ba, ba kuma a'a kun yi ajanda ne tsakanin ki da Allah ba. Allah ne ya ce a'a zan baki aihuwan ba tare da kun yi wani ajanda tsakanin ki da Allah ba. To don me kuna ke wa ƴar uwarki goyi? Allah baya son wannan. Kuma muna gane wannan ko? To saboda haka Allah subhanahu wataala ke cewa yaj'alu may yasha'u aqima, Allah sai ya sanya wata ko wani bai aihuwa. Innahu alimun qadir, kuma Allah shine masani, kuma qadirun, Allah shine mai iko.
Allah yana da iko akan yayi haka, kuma ba wanda ya sai tambayi Allah. Malamai a nan suka ce lalle rashin aihuwa kala guda biyu ne, mu gane. Rashin aihuwa kala ne biyu. Na farko shine akwai matsala wanda yake iya hana aihuwa. Mace killa tana da wani matsala a mahaifa, wannan ana iya je a yi treatment, a yi magani, a samu lafiya, mace ta zo tana aihuwa daga baya. Ko namiji a'a, yana da ainihin matsala a jikinsa, ana iya a yi magani daga baya a samu wannan aihuwa. Sannan na biyu shine akwai kuma kaddarawa na Allah. Ku ga mace tana nan da lafiyanta, ba ciwo ba, ba komai ba, namiji ma yana da ainihin lafiyansa, ba ciwo ba, komai ba, amma Allah sai ya kaddara mana ce to wani fa ba zai aihu ba, saboda tun azal Allah ya riga ya rubuta a Lauhil Mahfuz, haka za ka zo duniya ka koma zuwa ga Allah ba tare da aihuwa ba, haka za ki zo duniya ki koma zuwa ga Allah ba tare da ainihin aihuwa ba. Me yasa? Innahu alimun qadir, saboda Allah ya san dalilin da yasa ya muke wannan din. Kuma muna gane wannan ko? Da wannan da aka tarar da cewa waɗansu za su tafi ainihin Ingila, su je China, su je London, su je dukkan, su je America, suna bukatan cewa su aihu, a je a kashe kuɗin, a kashe kuɗin, a kashe kuɗin, amma ku ga abin ya gagara, saboda Allah ya riga ya yi hukuncinsa, ba wanda kuma ya sai ta da ainihin hukuncin Allah. To da wannan shi kowa ya gane cewa Allah shine mai iko. Ya'ya ba wani boka ne yake bayarwa ba, ba wani dan tsafi ba ne yake bayarwa. Idan kika rasa ainihin aihuwa, karki dame kanki, karki ainihin rikitar da kanki, karki kwanta kullun kina tunani. Ke dai tsakaninki da Allah alakan ke yayi kyau. Allah ya riga ya san cewa ke baiwansa ne. Daga wani asar idan ya inganta, aka ce ranar tashin alkiyama idan matan nan ta kasance a duniya ta bi Allah, ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta bi alqur'ani, aka ce Allah yana jin kunyanta. Saboda mai? Saboda Allah bai bata ya'ya ba, sai dai Allah ce ta shiga aljanna kuro. Me yasa? Saboda killa akwai kowa yana da ya'ya, ya gani ya ji daɗi, ta Allah bai bata ba, kuma ta yarda cewa wannan hukunci ne na Allah, ta yi imani da Allah, ta kuma tsayu akan yadda Allah ya kaddara mata rayuwa. To da wannan sai ta samu wata babban garaɓasa daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka musamman ƴan uwanmu mata a irin wannan halaye, gudan suna tafiya zuwa ga bokaye, ga wani ya zo ya ce a'a, baƙaƙen aljanu ne sun hana ki aihuwa, kaza ne sun hana ki aihuwa. Wani lokacin ku ga ainihin wani boka ya ce a'a, sai an yi saduwa da ita tukun an cire wannan baƙaƙen aljanun kafin ta aihu. Saboda me? Saboda shi ya zama ainihin shedani arne abinsa. To da wannan ne za ku ga tarar da cewa mutane mata suka fi yawaita zuwa gurin bokaye. To da wannan ya kamata masu imani su gane cewa Allah ya riga ya buga mana ainihin misali a cikin Alkur'ani. Ba mu da abin da ya kasance mu yi sai dai imani da Allah da yadda da kaddarawan Allah akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta. To a nan idan muka duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya buga mana category nan guda huɗu. Sai mu kalli annabawan Allah duka. Shin a cikin annabawan Allah, shin wannan category nan ya tabbata akan su ko bai tabbata ba? Za mu gane cewa mu duba, Allah yake cewa lalle yana yin kyauta ne wa ya'ya mata ga wanda ya ga dama. Ku duba Annabi Lutu alaihi salam. Annabi Lutu alaihi salam, idan ka duba Ibnu Kasir da Imam al-Baghawi, abin da suke faɗa cikin ainihin tafsirin su, zaka gane cewa sun buga misali da waɗannan annabawa. Suka ce Annabi Lutu alaihi salam, Allah ya azurta shi da ya'ya mata, Allah bai bashi ainihin maza ba. To sai Allah sai ya masa jarrabawa da mutane sai suka kasance suna yin luwaɗi, su bar ainihin matan su koma zuwa ga ainihin maza suna neman su. Idan muka duba Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya masa arziki da ya'ya mazaje. Allah sai ya bashi mazaje ne, babu mata. Idan muka duba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah sai ya haɗa masa zukuran wa inatha, Allah sai ya bashi mata da maza. Kuma muna gane wannan ko? Daga cikin waɗansu annabawan kuma Allah sai ya mai da waɗansu annabawan ba su aihuwa. To wannan yana nuna mana cewa wannan hikima irin ta Allah. To wannan da mun mu gane cewa idan kika yi tunani cewa a'a, to yaya ni ban samu aihuwa ba, to sai ki duba cewa fa akwai annabawan Allah wanda sun fike daraja, sun fike matsayi, sun fike ɗaukaka, amma Allah ya musu wannan jarrabawa. Sai ki samu ainihin lafiya wa zuciyanki. Idan kika yi tunanin cewa to ainihin ƴaƴana mata ne, sai ki duba cewa cikin annabawan Allah akwai wanda Allah ya musu wannan arziki. Idan kika duba cikin ƴaƴanki cewa dukansu mazaje ne, sai ki duba cewa cikin annabawan Allah haka Allah ya wa walansu. Idan Allah ya baki maza da mata, sai ki yi godiya, ki gane cewa cikin annabin Allah ma akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wannan. To idan muka duba za mu gano cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine wadda yake wa annahu ma sha'a kana, shine wanda duk abin da ya ga dama shine yake kasancewa. Wa ma lam yasha lam yakun, kuma duk abin da Allah bai so ba ba zai kasance ba. Wa annahu yu'ti man yasha, kuma lalle Allah shine yake bayarwa ga wanda ya ga dama. Wa yamna'u man yasha, kuma Allah shi yake hanawa wanda ya ga dama. Wala mani'a lima a'ta, sannan kuma a duniya idan Allah ya baka ba mai hana ka. Idan Allah ya ɗauko abu ya baka, sawa'un aihuwa ne ko wata baiwa ko wata mulki ko wata ɗaukaka, Allah ya maka wannan gatan, to ba wani mutum ma'aluki a duniya wanda ya sai hana ka, saboda Allah ya diga ya baka. Wala mu'tiya wala mani'a lima a'ta, sannan wala mu'tiya lima mana. Sannan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ka wani abu, to ba wanda ya sai ya baka. Idan Allah ya baka ba mai hana ka, idan Allah ya hana ka ba mai baka, saboda a hannun Allah ne yake jujuya wannan. To lallai ɗan uwa musulmai, musamman ƴan uwan mu mata, mu gane wannan cewa irin bai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. To idan muka ɗauka wannan, mun ji cewa aihuwa daga gurin Allah yake, kuma Allah shi yake kawowa. To yanzu misali, killa yanzu kina da yaya ko ba ke da yaya, sawa'un ko kin yi aure ko baki aure ba, to me yake kaina, me yake kanke shine addu'a. Addu'an nan shine za mu yi don Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu yaya nagari, yaya wanda za su kasance mana ainihin sanyin idanuwanmu, wanda ke zaki yi alfahari da su, musulmai za su yi alfahari, musulunci ma zai yi alfahari da su. Da wannan ne kun ga cikin Alkur'ani, idan muka koma cikin Suratul Furqan, daga ainihin ma na shafi shafi na ƙarshe, Allah ya nuna mana cewa ga irin addu'o'i wadda mutanen kirki suke yi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ku duba, za mu diga yin addu'a na alkhairi daga cikin ainihin Allah ya ba mu daga cikin matayenmu da zuriyanmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nagari. Ke yanzu kina addu'a Allah ya baki miji nagari, ko kuma a'a yanzu kin samu ainihin mana mijin, kina ƙara addu'a Allah ya ƙara shirya miki da ainihin mijinki. Sannan a'a yanzu kin samu ƴaƴan, kina addu'a Allah ya sanya su masu albarka. Ko kuma a'a baki samu ƴaƴan ba, yanzu kina addu'a Allah ya baki masu albarka. Sannan kina addu'a cewa Allah ya sanya mu daga cikin ainihin shugabanni masu jin tsoron Allah, da mu da ƴaƴanmu Allah ya mana wannan gata, Allah ya mana wannan baiwa. To da wannan kun ga abin da ake buƙata gurin kowace ainihin musulma da kuma kowane ainihin musulmi shine addu'a akan Allah ya bashi zuriya ɗayi ba, zuriya nagari. Ba kun Allah ka bani ya'ya ba kai shiru, a'a, Allah ya baka ainihin ya'ya amma nagari. Idan muka duba annabawan Allah suna yin addu'a. Idan muka duba Annabi Ibrahim yayi addu'a, sannan Annabi Zakariya yayi addu'a akan Allah ya bashi ya'ya nagari. Rabbi habali minas salihin, rabbi habali min ladunka dhurriyatan, sai ce tayyiba. Kuji, rabbi habali minas salihin, Annabi Ibrahim kenan. Allah bani na ƙwarai ya'ya mutanen kirki wanda zan yi alfahari da su. Kuda Allah da ya tashi bashi sai ya bashi ainihin Isma'il, ya bashi wane? Ya bashi Ishaq, wa min wara'i Yaqub. Ku duba yadda Allah ya masa silsila da ainihin manyan mutane masu albarka. Me yasa? Saboda amfanin addu'a. Haka ke ma karki wasa da addu'a. Ki tashi cikin dare kina roƙi Allah, Allah ya baki ya'ya nagari. Domin daga cikin abin da yake kashe mu a yanzu shine kurun mu mu samu ya'ya, ba maganan addu'a. Ya'yanke nawa? 30. Ya'yanka nawa? 20. Ya'yanka nawa? 10 sha kaza. Shikenan magana ta kare. Wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata mu gane cewa annabawan Allah suna yin addu'a Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. To mu ma ya dace mu ne kuma min babi aula a ce mun dace mun nace wa Allah akan Allah ya ba mu ainihin zuriya ɗayi ba. Musamman ma cikin wannan zamani, wanda zamanin da muke ciki, zamani a lalace, zamanin da ku ga yadda abubuwa sun rikice sun lalace. To ya kamata cewa mu riƙe addu'a sosai, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan addu'a shine ya kamata mu gane cewa idan mace bata yi aure ba, ta yi ƙoƙari ta nema miji na gari. Idan kuma ta yi aure, to ta kasance cewa tana yin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mata wannan ainihin gata, ya mata wannan ainihin buri akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mata arziki da namiji na gari wadda za ta yi mijinta ma yayi. Domin kun san idan aka samu namiji yana yin ƙoƙarin tarbiyya, mace ma tana ƙoƙarin tarbiyya, to sai a samu ƙarfi da ƙarfi. Da wannan da Laraba suke cewa yadu wahid la yatasaffaq, hannu ɗaya baya yin tafi, dole sai an haɗa hannu guda biyu. Ko ba haka ba ne ba? Hausawa suke cewa hannu ɗaya baya ɗaukan mene? Jinka. An gane wannan ko? To Larabawa ma suna da wannan karin magana, suke cewa yadu wahid la yatasaffaq, hannu ɗaya ba zai yi tafi ba, Dole sai an hada tsakanin uwa da uba, an samu ƙarfi da ƙarfi. Uba yana yi, ke ma kina yi, musamman ma ainihin uwa, saboda ita ce take gida, mana ragamin tarbiyya gaba ɗaya yana hannunta ne. Saboda ainihin uba yana fita ya je ya nemi abinci, ya je ya nemi kaza, ke ne kullum kina tare da waɗannan 'ya'yan har su girma. To idan muka duba wannan, lalle za mu gane cewa abin da ya dace da mu shine kowa yana yin ƙoƙari da buri a ce a samu daga cikin ainihin zuriyansa ya samu ainihin mutane na ƙwarai, nagartattu, wadda za a yi alfahari da su a nan duniya kuma za a yi alfahari da su a nan lahira. To idan muka yi wannan, tabbas za mu samu taimakon Allah, mu za mu samu agajin Allah. Idan muna ɗora ‘ya'yanmu akan abin da Allah yake so, to tabbas mu sani cewa to Allah yana tare da mu. ‘Yan uwa musulmai, idan muka duba wannan, lalle to kyautan da Allah zai mana na ‘ya'yan, mace ce ko namiji, to yana da kyau cewa mu gode wa Allah. Mu gode wa Allah madaukakin sarki. To ya ne godiyan? Yanzu kin yi addu'a, Allah ya baki miji nagari. Kin yi addu'a, Allah ya baki ‘ya'ya nagari. Yanzu ga ciki ya samu, yanzu cikin nan da ya samu, kullum kina yin addu'a akan cewa Allah abin da yake ciki nan Allah ka sanya masa albarka, namiji ne ko na mace. Kina yin nafila, kina yin sadaka, kina yin kaza. Ku je ku duba ainihin tarihin magabata. Idan kuna duba ainihin tarihin Abu Hanifa, malamai suka ce saboda ainihin mahaifiyarsa ta tsaya masa, da wannan ne kun ga ya samu ainihin karatu kuma burinta ya cika. Aka ce hatta nono idan za ta ba ainihin Abu Hanifa sai ta yi alaula, ta yi tawassuli da wannan alaulan, Allah ka sanya shi ya zama abu kaza, Allah ka sanya shi ya zama abu kaza. Wallahi Abu Hanifa bai mutu ba sannan duniya sun ji shi. Kowane rana sai an karanta karatu daga cikin ainihin tarihin Abu Hanifa da kuma ainihin iliminsa. Me yasa? Saboda ya samu uwa jajirtacciya akan ainihin lamarin tarbiyya. Saboda haka mu ma idan muka yi irin wannan muka ɗora a kai, to tabbas za mu samu taimakon Allah Maɗaukakin sarki. To da wannan ya kamata cewa mu ma mu yi wannan. To nu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ya'yan, bayan da Allah ya ba mu ya'yan, kin haifi ya'yan lafiya. Ku duba ciki, ɗaukan ciki da saukan ainihin ciki, duka wannan yadda ne na Allah. Wata a saurara, wata za ta ɗauka ainihin cikin sai an mata aiki kafin ta aihu, haka ne ko? Sai an tsaga ta. Wata za mata wannan tsago a cire ainihin ɗan, sai ta yi jinya, ta yi treatment kafin ta warke. Wata za mata ainihin wannan treatment ɗin, ta mutu, ɗan ma ya yi me? Ɗan ma ya mutu. Zama haka ne ko? Wani lokaci za a cire ainihin ɗan, ɗan ya mutu, ta rayu. Wani lokaci za a cire ainihin ɗan, ta mutu, ɗan ya rayu. Haka Allah yake yi. Wani lokaci a naguda za ku ga ainihin za ta zo ta yi naguda ce ɗa ya mutu a ciki. To kun ga wannan duka gata ne. To amma yanzu abin da muke yi wa Allah shine rashin godiya a wannan zamani namu. Za ku gani, ku ga yanzu misali zan kana yawo, ba san ko garin nan ma ana yi ba, amma mu kamar yadda mu muke yawo muna gani, za ku ga yanzu an koma cewa duk wani aihuwa wadda za a yi sai an sa jije. Allah raba, ba san ko kana ganin irin wannan ba. An gane ko? Za a sa jije tun da safe har yamma. Za ku ga ainihin matan aure za a ɗauko hijabi a naɗe a ƙugu, a yi rawa, a gwangwaje, a yi kaza. Wannan kun ga wannan ba ƙaramin musiba ba ne ba. Mu da kanmu muka ɗauka wuka muka dasa wa ‘ya'yanmu. Da wannan kuma wai muna addu'a ‘ya'yan su zama nagari. Da wannan fa wai muke addu'a ‘ya'yan su zama mana ainihin sanyin idanuwanmu, ba zai yiwu ba. Saboda mun nuna wa Allah fitsara, mun nuna wa Allah yatsa, muka ce Allah bai isa ba, to Allah sai ya yi maganin mu, sai ku ga Allah ya ba mu ‘ya'yan da suke sa mu kuka. A saurara. Allah sai ya ba mu ‘ya'yan da suke sa mu kuka. Yanzu don Allah, duk matan da ta yi ciki har ta haife wannan ɗan, shin me ya kamata ta yi wa Allah? Shine godiya wa Allah. Kin haife yarinyan ke lafiya ko yaron ke lafiya ba tare da jinya ba, ba muke tiyata ba, ba tsaga ainihin ɗan ba, Allah bai kashe ke ba, Allah ya fita muke da ainihin ɗan lafiya kalau, sai ka ce to Allah ban gode ba. Za je a hayo jije ɗan rawa tun da safe ko ƙarfe 9 har yamman dare ana yin rawa. Kunnin yaron ya cika da kiɗa, na yariyan ma ya cika da kiɗa, ba Allah ba manzon Allah ba Qur'ani. To yaya ya'yan da su cikin ainihin tarbiyya? Ya kamata ƴan uwa musulmai mu gyara wannan, mu gyara wannan al'ada, wanda kuma wannan al'ada ya bijiro mana da irin waɗannan halaye, wanda kuma muna tunanin cewa wannan hanya shine hanyar samun kuɗi. Da mun mata da yawa sun mai da wannan shine hanyar samun kuɗin su. To ina amfanin kuɗin da babu albarka?
Na dole ina amfanin kuɗin da babu albarka? Kun ga babu. To kenan ashe idan muna neman albarka yana gurin wa? Yana gurin Allah. Da Qur'ani ne ma kika sa ana ta kan karantawa a gidan malakin samu albarka. Saboda Allah ya kira Qur'ani da mene? Da albarka. Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kun ga Allah sanya Qur'ani mai yawan albarka. Ashe idan muna neman albarka to ya kamata mu lankaya wa ƴaƴanmu Qur'ani, mu sanya musu ainihin karatun Qur'ani da sun Alqur'ani, da gidan ma a samu karatun Qur'ani, sai ku ga albarka ya yawaita. Amma mu ina zai a ji kiɗa da safe, a ji da yamma, a ji da daddare, a ji kaza. Ku ga yanzu ƙananan yaran mu suna tafiya, ku ga wata ta iya juya kwankwaso, ba haka ba ne ba? Tun tana karama fa, yar shekara 7 ko shekara 6, ta kaɗai tana tafiya, wallahi sai ku kaman an fito da ta daga wani guri. Allah ramma. Abin mamaki fa, yar karama, saboda ta ga abin da iyayen suke yi, ba haka ba ne ba? To wannan shine ainihin tarbiyya na iyaye a yanzu. To mu sani cewa wannan amana mun ci shi, kuma Allah zai tambaye mu, domin ƴaƴanmu amana ne. Akwai abin da Allah ya dora mana, idan ba mun tsaya akan ainihin tarbiyyar ƴaƴan ba, tabbas mu sani cewa wallahi Allah zai mana tambaya ranar tashin alkiyama. Don manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku sai Allah ya muku tambaya akan abin da Allah ya baku na kiwo. Idan mun koya wa ƴaƴanmu rawa ne, Allah ya sani kuma Allah zai mana tambaya. Idan mun koya wa ƴaƴanmu tarbiyyar da Allah yake so, wadda addini yake so, wadda manzon Allah yake so, to tabbas mu sani cewa fa mun ci mun tsira. To da wannan lallai abin da muke yi a yanzu ya kamata mu gyara, mu ainihin canja irin wannan al'ada da wannan ainihin ɗabi'a da wannan ainihin yanayin. Wannan ba daidai ba ne ba. Shine mu yi sujjada wa Allah, mu gode wa Allah. Godiya wa Allah kuma Allah ya nuna mana cewa la in shakartu, Allah ce la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi la shadid. Lalle idan kuka gode mini akan ni'iman da na muku, Allah ce sai in kara muku. Ashe kenan kun ga ni'ima na aiwa ni'ima ce babba. To mun ki mu gode wa Allah, to da wannan Allah yake mana azaba. Da wannan Allah yake mana azaba, saboda mun saki ainihin tarbiyya, mun saki ainihin hanyar da ya dace. Mu da mu shine mu samu kuɗi, kuɗin kuma idan muka samu ba albarka, har yanzu wahala kuma bai ban mu ba, saboda mun bar hanyar Allah. To tunda mutane sun bar hanyar Allah, to ba yadda za su yi su samu abin da suke so. Saboda haka iyayenmu mata, yana da bukatan cewa mu gyara wannan ɗabi'a. Lalle yin rawa da a kira jije, wannan ba ɗabi'a ba ne na musulmai, ba san mu da wannan al'ada ba. Saboda haka mu canja, mu daina irin wannan idan muna so mu samu tsira a gurin Allah. To ya kamata cewa Allah ya nuna mana cewa idan muka kafirce masa kuma lalle azabansa mai radadi ne. To ya Allah zai mana ainihin azaba mai radadi? Shine Allah zai sa ya'yan su bijire mana, ki magana ya'yan su kiji, ki magana yaran ma kaman ba ke ne kika haife su ba. Kiga ki ce kina wani lokaci kina kuka kina takeici. To kuma me yasa? Saboda ban nuna musu hanyar Allah ba. Kuma duk lokaci idan aka nuna wa ya'ya hanyar Allah, to tabbas za mu samu ainihin taimakon Allah kuma mu samu ainihin nasara. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu duba wannan. Idan muka duba wannan, to tabbas muna nan cikin ainihin samun taimakon Allah da kuma samun nasara. Har yanzu abu na gaba, idan muka duba wannan tsari na rayuwa, mun ƙara fitar da wani abu wadda shine wai muke yi, shine birthday. Haka ne ko? Bayan yanzu misali wancan ana yi ne ranar suna, to yanzu akwai wani birthday wadda ake yi. Menene birthday nan? Shine yaro ya ƙara shekara, ba haka ne ba? Shekarun shi ya kai 10, yanzu za masa mene? Birthday. Za ku ga yadda za a yi shi ma, za a kawo ganga, za a kawo ɗansu abubuwa, a yi wane ne. To duka wannan koyi ne da me? Da Yahudawa. Kuma Allah nuna mana cikin surati Baqara yake cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ce har abada fa waɗannan mutane ba za su guje ba, suna yaƙan ku. Wannan kuma yaƙin da suke mana ba na bindiga ba, shine akwai wani yaƙi nake ce gazwal fikiri, mana yaƙi na ƙwaƙwalwa, wanda suke so su raba mu da addini, su lalata mana addini, su sanya mu kaman ba musulmai ba, duk wani maganganun mu ya zama kamar irin nasu, ɗabi'un mu ya zama kamar irin nasu, sanya kayan mu ya zama kamar irin nasu, su lalata mana dukkan wata aqida ta mu ta musulunci. To Allah ce ba za su gushe ba fa suna mana wannan yaƙi hatta yaruddukum an dinikum in istada'u, har su ainihin dawo da ku zuwa ga ainihin addinin su gwargwadon iyawansu. To da wannan kun ga birthday da ba san musulmai da su ba, ba san musulmai ne suke aikata irin wannan ba. To amma yanzu gashi an dawo da matanmu da manyanmu da 'ya'yanmu, ko ba haka ba ne ba? Duka yanzu ana yi. 'Yan boko ma sun shiga, mata sun shiga, wane ne da sauransu duka sun shiga. Ku ga hatta tsaffi ma wanda suka tsufa, shekaru ya tsala, za ce to wai iya ƴaƴansu za su musu birthday. Wadda fa yanzu ana kusa da tafiya kabari, wadda ya dace a ce mu yi wani abu wadda za mu kyautata wa Allah, wadda Allah zai yi farin ciki da mu, to amma ba shine muke aikatawa ba. Yanzu mu duba, Allah ya baka shekara 40, sai Allah ya ƙara maka, sai misali yanzu kana da shekara 20, sai kai shekara 21. Ba abun farin ciki ba ne ba. Abun menene? Abun bakin ciki ne. Saboda nan shekarunka fa ba karuwa yayi ba, me yayi? Ya ragu ne shekarunka. To wai kai yanzu kana nan, wai kai kana farin ciki. Ku ga wani ma zai kashe kuɗi a yi wannan, a saya kaza, a saya kaza, da wannan kuɗin ma ya ba wa talakawa anguwarsu da ya samu albarka, da ya samu amfani, da ya samu biyan buƙata, amma bai yi haka ba. Saboda haka ƴan uwa musulmai, mu yi ƙoƙari mu gyara wannan irin ɗabi'u wanda muke yi. Matukan cewa muna son tarbiyya ta gari, to mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Daga ciki shine kamar yadda muka yi bayani a baya, kun ga a jahiliya yadda muka faɗa cewa ba sa son ‘ya'ya mata, kuma ‘ya'ya matan nan Allah subhanahu wa ta'ala zuwan musulunci ne musu ainihin daraja, ya ba su kuma kima. Allah ya nuna mana cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Duba a can baya, duk mutumin da aka masa ainihin bushara da cewa matarsa ta haife ya mace, jama'a muna ganewa ko? Ya mace, to shi a wannan lokacin wannan bushara wadda aka masa nan, sai ku ga ainihin fuskansa ya juya. Domin duk lokacin aka maka bushara aka ce matanka ta yi, to ya kamata ka yi farin ciki. To amma shi zai yi tambaya, mace ce ko namiji? Ana ce mace, to shikenan, wallahi sai ku ga fuskansa ya juya. Yanzu yana tunani, shin ya kashe ta ne ko ya ɗauke ta ne cikin walakanci? To da wanda ku tarar da cewa Larabawa kafin zuwa musulunci sun kashe ainihin mata masu yawan gaske. Za a tone rami tana kuka, za a binne ta. Za a tone rami a binne ta. Idan kun duba akwai tarihin Abdullahi ibn Mughaffal, ku je ku duba irin tarihinsa ku gani. Malamai suna ba da shi cewa ya tafi ya bar wata ‘yarsa wadda bai san ainihin mahaifiyar ta yi ciki, ya sani, amma har ta aihu baya nan. Sannan ainihin ‘yan ta ɗan yi girma, ya dawo aka ce ai ga ‘yarsa. A wannan lokacin ya ce ‘yarsa kenan, eh, ya ɗauke ta kamar ya fita da ta bayan gari. Ya tafi wannan bayan gari, ya tarar da waɗansu gurare, daji mai zurfi, daji mai nisa. Sannan aka ce akwai waɗansu manya-manyan rijiyoyi a wannan gurin. Aka ce ya ɗaga ta, hatta ainihin kafanta ma ta lalata masa ainihin riga. Wata na ce baba bari in share maka, shi bai damu ba, sai ya ɗauke ta sai ya hurga ta cikin wannan rijiya. A ce ya hurga ta wannan rijiya, sai ya ji wani ƙara, sai yana tunanin cewa fa har yanzu yariyar nan bata mutu ba, yanzu ya kamata ya ɗauko wani abu. Aka ce sai ya ɗauko wani gungumi har yanzu na dutse, sai ya ƙara hurgawa a cikin wannan rami. Yana hurgawa wannan ramin, sai ya ji ainihin kaman kai ya fashe. To daga sai hankalin shi ya kwanta, sai ya koma. Wannan fa yayi wannan fa jahiliya ne kafin zuwan musulunci. To amma abin ya dame shi. Lokacin da ainihin musulunci ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zan ya zo majalisa, sai ya samu Abdullah ibn Mughaffal yana can baya, ina tagume, ina yin tagumi. Aka ce sai manzo Allah sai ya Abdullah ibn Mughaffal yaya kowa yana walwala man shi na abin nan. Sai ce ya Rasulullah, na yi wani abu ne amma abin yana damuna. Manzo Allah ce menene? Yace a ina jin kunyan faɗa maka. Manzo Allah ce faɗa mini mana da mun roƙa maka Allah, roƙa maka gafara. Muna gane wannan ko? Faɗa mini mana. Abdullahi ce ya Rasulullah, ina jin kunya in faɗa maka wannan. Shikenan an ce dai har ya iya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗa wa manzon Allah, sai manzon Allah shi ma ya fashe da kuka, sai ga hawaye yana zuba manzon Allah. Sai manzon Allah ke cewa da na kasance ina ɗaukan fansa akan abin da aka aikata shi a jahiliya, to da ɗauka fansa akan ka. Walakin al-islam yajibu ma qablaha, sai dai ainihin musulunci yana yafi abin da aka yi a baya. Kun ga wannan shine abin da ake yi wa mata a can. To amma yanzu ku duba ce wai mata ba a ba su haƙoƙin su, ba a ba su kaza. A ce a yanzu mata ba a ba su gado, ba a ba su kaza, ko kuma a rabon mata maza sun cuce mata da sauransu. Waɗannan duka ainihin mana fikira garbiya ce, ba wai tunanin musulunci ba ne ba. Ya kamata mata su lura su gane cewa ba wani addinin da ya karrama mata ya girmama mata fiye da addinin musulunci. Domin da ba ku gado, da ku ga ainihin babban yaron uba shine izan ya mutu, da ke da abin da uban ya mutu gaba ɗaya zai tattara sun zama gadonsa. Uwarsa kurin yake cirewa a ciki, uwarsa kurin yake cirewa, ba ba ke gado, ba ba ke komai.
Amma da musulunci ya zo ce to ga rabonki, ga kaza, ga kaza, kowa an bashi. A nuna mana ainihin adalci na addinin musulunci. To saboda haka lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa yadda ake walakanta mata, amma musulunci da ya zo sai musu gata. To ya kamata mata su riƙe wannan gata daga gurin Allah, kuma su yi wa Allah abin da Allah zai ƙara farin ciki da su, ba su yi wa Allah abin da Allah zai ƙara ainihin fushi da su ba. Saboda Allah shine ya karrama su kuma ya girmama su ya martaba su akan irin waɗannan halaye da kuma irin waɗannan ainihin ɗabi'u wadda da ake musu a jahiliya. To idan muka ɗauko, lalle za mu gane cewa ashe musulunci addini ne na adalci, addini ne wanda yake daidaita tsakanin maza da mata, ba a fifiko. Wanda kaga ya samu fifiko to sai dai wanda bi kowa jin tsoron Allah madaukakin sarki. To da wannan idan muka samu irin wannan, za mu samu ainihin abin da muke so a gurin Allah, kuma Allah zai yi farin ciki da mu saboda muna bin dokokinsa. Da mun daga lokacin muka bar hanyar Allah, to tabbas mu sani cewa Allah zai yi fushi da mu, kuma Allah ba za mu ga mai kyau ba. Saboda me? Saboda mun yi wa Allah fitsara. To yana da kyau cewa mu yadda da dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai mana na ni'ima. Idan ya mana ni'ima to mu gane cewa wannan ni'ima ne daga gurin Allah. Amma idan muka zo muna fito na fito da Allah, to ba inda za mu kai kuma ba za mu kai labari ba. To idan muka ɗauka ainihin yanayi na tarbiyya, kamar da muka yi bayani, ku duba aka ce ainihin ma'ana at-tarbiyya, a malaman tarbiyya da suka ɗauka shine muna da ainihin arra'u wal ba. Mana muna da arra'u wal ba, sai suka ce mushtaqqun min ar-rabb, mana al-mushtaqqun min ar-rabb, mana an ce ar-rabb, daga wannan rabbu ne aka samu ainihin tarbiyya. Menene ainihin tarbiyya ne? Malaman lugha suka ce abin da ake nufi da ainihin tarbiyya shine az-ziyadatu wan namu, shine ainihin karuwa, mana abu ya diga karuwa kadan kadan. To wannan shine a ɓangaren ainihin tarbiyya na malaman lugha. To zai muka ɗauka ainihin malaman istilah, wanda shine muke so mu yi bayani akai. Idan aka ce ainihin tarbiyya, menene ake nufi da ainihin tarbiyya? Shine suka ce amaliyatun tatakawwanu al-insan, yani insha'iyyati min janibi, min kulli jawanib al-aqliyya wal jasadiyya wal ijtima'iyya wal akhlaqiyya. To waɗannan su ne abin da ake so mutane su lura da shi ta hanyoyin tarbiyya. Me ake nufi da wannan? Shi ne ake so a sanya yara ko ɗan adam ya tashi cikin ainihin waɗansu ɗabi'u kyawawa wadda kowa zai yi farin ciki da wannan ainihin ɗabi'a ta hanyar hankalinsa. Mana uwa ta nuna wa ainihin ‘ya'yanta yaya da su yi su bambanta tsakaninsu da ainihin mahaukata. Dole ne ki sanya ainihin ‘ya'yanki suna cikin natsuwa, ɗabi'unsu da halayensu da abubuwan da suke aikatawa ba irin na mahaukata ba ne ba. To kin ga wannan sun samu ainihin hankali kenan. Sannan ki samu ainihin arruhiyya, shine ɗabi'a ta ainihin rai wanda za ki nuna musu a zuciyarsu su gane cewa wane ne ubangijinsu, wane ne wanda ya cancanci a bauta masa. Ki nuna musu girman Allah, ki nuna musu girman ibada, ki nuna musu girman kaza. Ya anke suna ƙanana za su yi sallah, za ki yi sallah, ku ce wane tashi ku yi sallah, za su yi kaza, ki tashi su tashi su yi wannan din. To da wannan na ku ga cewa ya'yanki tun suna ƙanana sun samu wannan tarbiyya ta ruhi ta me? Saboda zuciyarsu ya diga ya samu cewa an diga an musu ainihin tarbiyya da wannan. To amma na ku tarar da cewa iyaye ba su damu da sallar 'ya'yansu ba. To yaya kuma 'ya'yan da su yi ainihin sallah?